بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa mahalarta wannan majalisi, barkanmu da sake saduwa a majalisinmu na karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din na Sheikhul Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. A wannan masallaci na Juma'a na tunawa da babban malamin sunna a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a nan garin Azare. Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. Yau muna ranar Asabat, yau zai zama 19 ga watan Rabiul Akhir, shekarar hijira 1442, wanda kuma ya zo daidai da 5 ga watan Disamba, miladiya shekara 2020. Za mu tashi a sabon babi, babul aniya, babin da zai yi magana akan kwano ko ƙoƙo da ake ɗaukar ruwa a cikinsa don yin tsarki ko alwala ko wanka. Asali shi wannan babi masu aikin littafi suka sanya shi, amma shi mawallafin littafin ya yi ta maganganunsa ne, sai dai ya yi ta tsara su bisa yadda al'adar littattafan fiƙihu suke zuwa da fasali da babi. Amma saboda muhimmancin sanin akan me ake magana, yasa aka yi babubbukan domin a tantance tsakanin wancan zance da wannan zance. Shi yasa za ka ga an sa alamar gwafa a wannan babin. To wannan sashe malam ya yi magana ne cikinsa akan abin da ya shafi ƙoƙo ko kwano da ake ɗaukar ruwa a cikinsa. A bayan jiya mun yi karatu akan shi kansa ruwa. To yanzu idan ruwanka ya kasance mai tsarki wanda ana iya tsarki da shi, mai tsarki mai tsarkakewa, to kuma kwanon kafa da za ka sa ruwan a ciki, ko butarka ko bahonka ko bokitinka da za ka sa ruwan a ciki, shi ma malamai suna tattauna shi ba don komai ba sai don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana a kai, sannan an lura da irin abin da yake amfani da shi. Don haka shi ma ya zama matsala ce ta tattaunawa ta karantawa. Malam ya ce, wa jami'ul awani mubahatun, dukkan kwanoni ya halatta amfani da su, sawa'un na ƙarfe ne ko na roba ko na kasko na ƙasa ko na sakaina ko na bagwanja, nuhas da sauran kwanoni. Asali shine ya halatta ya amfani da su. Nau'ukan kwanoni da muke da su mu yanzu yana nuna cewa kowane irin nau'in kwano ne to ya halatta a yi amfani da shi. Wannan shine asali. Idan ba ku manta ba, a karatunmu na jiya akwai gabar da malam ya ce wal aslu fil ashiya'i at-taharatu wal ibaha. Asali a abubuwa shine tsarki da kuma halaccin amfana da su. To haka kwanoni suna cikin wannan zance. Haka asali kwanoni ya halatta a amfani da kowanne, illa aniyatu zahabi wal fiddati. Malam ya ce in banda kwanan zinare da kwanan azurfa. Kwanan zinare da kwanan azurfa baya halatta a yi amfani da su. Tunda ku baya halatta a yi amfani da su, to mallakar su ma baya halatta. Don me za a yi da su, tunda ba kayan ado ba ne, balle a ce ya halatta mace ta mallaka don ta yi ado.
Musulmi baya amfani da kwanon zinare ko kofin shan ruwa na zinare, baya amfani da kwanon azurfa ko kofin shan ruwa na azurfa. Wa ma fihi shay'un minhuma, da ma duk kwanon da yake ɗauke da wani abu na zinare ko kwanon da yake ɗauke da wani abu na azurfa, illa al-yasira min al-fiddati lil haja. Malam ya ce sai ɗan kaɗan na azurfa lil haja, wannan ma don buƙata. Za a iya amfani da kwanon da yake ɗauke da wani abu na azurfa kamar tsirkiya ko zare ko dai wata waya wacce take ta azurfa da aka ɗinke kwano da shi ɗan kaɗan, to wannan babu laifi, tunda shi an samu cikin hadisi, hadisin Anas ɗan Malik cikin Bukhari, yana cewa in kasara qadahun nabi sallallahu alaihi wasallam fattakhadha makana shi'bi silsilatan min fiddatin. Wato kwanon annabi sallallahu alaihi wasallam ko kofi moɗa ta shan ruwa ta annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi, wata rana ta fashe, ya tsage, sai annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi sai ya gyara wannan tsaguwar da tsirkiya ta azurfa. To da malam ya ce illal yasira min alfiddati lil haja, sai ɗan kaɗan shi ma na azurfa idan buƙatar hakan ta taso, to wannan yana ishara ne zuwa ga wannan hadisin. Haka ba a hana ba idan wani abu na azurfa ya samu a jikin kwano ba mai yawa ba, shi ma saboda buƙata an toshe wani wuri da shi ne. Amma idan an kewaye bakin kwanon ne da azurfa ko bakin kofin da azurfa aka yi masa ado, bai halatta ba, domin wannan ba na buƙata ba ne, wannan na kwalliya ne, na ado. To balle zinare, shi ko zinare ba a ma samu ba cewa ɗan kaɗan ɗin na buƙata za a iya amfani da zinare. A'a, shi zinare ba a ba da rangwame dangane da rikon kwano da yake ɗauke da wani abu na zinare ba, ko da kuwa ɗinkin ne. Azurfa dai an samu idan bai wuce ɗinki ko walda gwargwadon buƙata ba. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, la tashribu fi aniyati dhahabi wal fiddati, kar ku sha ruwa ko wani abun sha fi aniyati dhahabi wal fiddati, a kwanan zinare da azurfa, wala ta'kulu fi sihafiha, kar kuma ku ci a cikin ƙoransu ko a cikin tangaran ɗinsu, fa innaha lahum fid dunya, domin zinare da azurfa nasu ne a nan gidan duniya. Suwa? Kafirai. Lil kuffari fid dunya, na kafirai ne a nan gidan duniya. Walakum fil akhirah, ko kuma naku ne a gobe kiyama. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi yana Bukhari da Muslim, hadithun Huzaifata ibn al-Yaman. To wannan hadisi shine ya kawo ƙarshen amfani da kwanan zinare da azurfa ga musulmai. Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya hana. Wasu malamin suka ce an hana ne saboda gudun almubazzaranci. Idan aka ba da dama, wani sai ya sha ruwa da kofin miliyan 1 don gadara. To sai aka hana saboda zinare da azurfa ɗan kaɗan sai ya zama da kuɗi da yawa. To an buɗe ƙofar mu'amala da su, to almubazzaranci da dukiya zai yawaita tsakanin musulmai. Kuma Allah Maɗaukakin sarki baya son almubazzaranci. Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah ya ce kar ku yi almubazzaranci, domin shi Allah baya son masu almubazzaranci. Ana son ko kana da arziki to ka yi daidai gwargwado wajen kashewa. Kayanka ne, amma ba a yadda ka dinga almubazzaranci da shi ba. Wasu malaman suka ce bugu da ƙari kuma musulunci baya son mawadata su dinga hada-hada irin wacce za ta dinga tayar da hankalin talaka, tana zaburar da talaka, tana karya zuciyarsa har ya dinga jin duniya rakiya yayo, har ya zo ya taɓa imaninsa. Wala Allah hakan ya iya kai shi zuwa ga ta'addanci. Domin idan kuna almubazzaranci da dukiya, idan kuna wato nuna isa da dukiya, To talakawa suna gani, to wannan ko dai ya haifar wa wani raunin imani, ko ya haifar wa wani karayar zuciya da sallamawa da samun abun duniya, ko kuma ya haifar wa wani ta'addanci, ya ga cewa to shi kuma me yake jira da ƙarfinsa, yana da ƙarfi, yana da lafiya, yana da dabaru, ba zai yi don ya ƙwace ba ko ya samu ba. To wannan yana taimakawa wajen lalacewar al'umma. To suka ce na daga cikin hikimomi da yasa aka hana rikon zinare da azurfa ana walwala da su wajen amfani ko wajen ado. A wannan babin malaman fiqh suka faɗaɗa shi, ya shafi har ma abin da ya shafi makulli, har abin da ya shafi agogo, har abin da ya shafi zobe na zinare, har abin da ya shafi gadon kwanciya ko mabuɗin ko hannun ƙofa ko takwabi, ko dai duk wani abu wanda zai zama na amfani kuma zinare zallansa, duka musulunci ya hana. Ku jira ku samu naku a gobe kiyama gidan aljanna. Ubangiji Allah ya haɗa fiskokinmu, kowa a yi masa riga da taguwa da wando na kayan zinare, na saƙa zinare irin na aljanna, a ba shi gado na zinare irin na aljanna, da matashi na zinare irin na aljanna, da ƙyauren ƙofa da fentin gini irin na aljanna na zinare da azurfa na kayan ƙawa, a ba shi takalmin zinare, sannan a ba shi hurul ain, ita kuma a ba ta gangariyar namiji ɗan aljanna. An fahimta ko? Yawa, amma a nan gidan duniya a haƙura. Wasu malamai suka ce irin wannan hanin na shari'a yana nuna musulmi kullum ya dinga jinsa a takura da kuma cikin dabaibayi na dokokin shari'a. Kar ya ɗauka cewa zai yi walwala ya yi rayuwa irin yadda kafirai suke rayuwa. A musulmi yana da dokoki da hukunce-hukunce waɗanda suke masa dabaibayi, walwalarsa sai a aljanna. Kar musulmi ya sake ya ɗauka nan gidan duniya gidan walwala ne. A nan gidan duniya gidan neman aljanna ne. Za a bauta wa Allah kuma za a ji daɗi gwargwadon hali, ba a hana ba. Kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizqi qul hiya lil ladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. Don haka ya halatta, wala tansa nasibaka min ad-dunya. A nan duniya za ka yi, amma ba nan ne gidan baje koli da ware kafa da walwala ba. A'a, aljanna can ne gidan baje koli da walwala da morewa. Don haka ana son musulmi kullum ya dinga tuna wannan, ya dinga rage wa kansa walwala. Kar ya ga rayuwar turawa, fala ya garurka taqallubuhum fil bilad. Kar ya ga rayuwar kafirai, ya ga rayuwar arna waɗanda ba su da dokoki, ba su da hukunce-hukunce, shi ma ya baza rayuwarsa, ya baza haja na neman duniya, yake halal yake haram, shi ma ya fada cikin halin da manema duniya suka fada, wanda ba abun da suka sani dama sai rayuwar duniya, kuma sai ya shiga cikinsu, shi ma ya tumbatsa yana neman rayuwar duniya, babu ƙaƙƙautawa, ba dare ba rana, ko da halal ko da haram. To wannan ya tsallake dokokin musulunci. Kullum ka dinga ganin cewa rayuwarku da kafirai ba iri ɗaya ba ne, manufofinku ba iri ɗaya ba ne, domin kun bambanta da imani. Wannan imanin kuma girmansa ya kai ya bambanta ku a komai in banda halittar da Allah ta'ala ya gina ku akan iri ɗaya. Allah ta'ala ya ce fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad. Kar kaiwa da komowansu da wadatarsu da harkokinsu a cikin gari su ɗauki hankalinka. Wannan ba wata matsala ba ce. Law kanatid duniya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda lam yasqi minha kafiran shurbata ma. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da a ce duniya a wajen Allah ta kai fiffiken sauro daraja, da ba zai bar kafiri ya yi mukurwa ɗaya ba a duniya, domin tana da daraja a wajensa, tana da ƙima. Don haka kafiri da bai yi imani da shi ba, da ba zai bar shi ko mukurwa ɗaya ya sha ba. To amma ba ta kai fiffiken sauro daraja ba wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa kowa yake iya samunta, da wanda ya yi imani da wanda bai yi imani ba. To amma shi mai imani ya bi ta tare da nazarin cewa lallai fa duniya yake, duniya kuma gidan neman kyakkyawan lahira ce. Allah ya sadar da mu da kyakkyawan lahira. Ƙarƙashin wannan babi malamai suna tattaunawa dangane da kwanoni halattattun, irin wanda tunda yanzu mun ji zinare da azurfa kawai aka haramta na kwano, bayan su duk wani kwano ya halatta amfani da shi, ya danganta da al'adar mutane.
Da haka duk kwanan ku na amfani, in dai ba zinari ba ne, ba azurfa ba ne, ya halatta ku yi amfani da shi wajen ci ko wajen sha. Duk da in kun kula hadisin da malam ya kawo na Hudhaifa, la tashribu fi aniyati adh-dhahabi wal fiddati wa la ta'kulu fi sihafiha, hadisin ya ambaci ci da sha ne, mu kuma muna maganar alwala ne, muna babin alwala ne. To me yasa haka? Malamai suka ce idan an hana ci da sha a cikinsu, min babi aula ibada na tsarki. In an hana ci da sha a cikin zinare da azurfa, min babi aula a hana alwala da wanka. Wannan shi yasa ake kawo shi a babu qiyasi, a babin qiyasul aula ake kawo shi a babin alwala. To idan duka kwanoni sun halatta, malamai sai suke tattauna kwanonin kafirai. Meye hukuncin kwanan kafirai waɗanda ba musulmai ba da suke amfani da shi yau da kullum? Sai da aka dubi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da waɗanda ba musulmai ba, sai aka ga ai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karɓan abinci ko abin sha a hannun waɗanda ba musulmai ba, ya sha ko ya ci. Yakan je baƙunci, akan masa liyafa kuma ya ci ko ya sha daga kwanan Bayahudiya ko daga tulun Bayahudiya. Don haka wannan ya nuna cewa kenan ya halatta a ci ko a sha a kwanan kafirai. To amma sai dai kuma an samu sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaman ya zo daga Abu Tha'labat al-Khushani cikin sahabbai radiyallahu anhu, ya ce ya ma'aikin Allah, mu muna garin mutane Ahlul kitabi, za mu iya cin abinci a kwanan su? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku ci a ciki sai dai in ba ku samu wani ba. La ta'kulu fiha illa alla tajidu ghayraha faghsiluha thumma kulu fiha. Kar ku ci sai dai in ba ku samu wani kwanan ba, to sai ku wanke sai ku ci. To wannan hadisin shi kuma ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana cin abinci a kwanonin wanda suke kafirai. To amma fassarar da malamai suka yi wa hadisin don su haɗa shi da waccan kissa na yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalantan kwanonin wanda ba musulmai ba, sai suka ce nan yana nufin kafiran da aka san su da mu'amala da najasa, ta'amuli da najasa, cin mushe, ta'amuli da jini da sauran dabbobi waɗanda suke mushe ne ko an yanka su kamar alade, kuma dama ba yankawan suke ba, ko sun yanka ma mushe ne, kamar jaki an kwantar shi an yanka shi alƙibla an ce bismillahi an yanka, mushe mushe. Wata ran muna tafiya da mahaifina a mota, sai ga mushen jaki a bakin hanya. Ya ce wannan fa? Na ce mushen jaki ne. Ya ce me ya kawo shi nan? Na ce mai yiwuwa masu motar jakuna ne ya mutu musu suka jefo shi. Ya ce to ba su ajiye sauran ba, ko ba haka ba? Tu sauran ma mushe ne. Na nufin ko yanka su aka yi mushe ne, da kuma shine zancen gaskiya. Don haka ko an yanka ko ba yanka aka yi ba mushe ne. To sai aka samu suna mu'amala da irin wannan naman, suna cin kwaɗi, suna cin jakkai, suna cin alade, suna cin kare, suna cin kaza, kwanoninsu duka kamar wasu hotel ɗin da in ka je za ka samu suna farfesun kare, suna farfesun biri da sauransu. To irin wannan hotel ɗin yaya kwanansu? Sai malamai suka ce duk waɗanda aka san suna mu'amala da irin waɗannan al'amura na najasa a musulunci, to shine wannan hadisin zai yi aiki akan kwanoninsu, sai an wanke, a wanke sai a ci. Ba an haramta ci ne kwata-kwata ba, a wanke sai a ci. An fahimta? Amma waɗanda ba a san su da irin wannan mu'amalar ba, Kirista ya miƙo maka ruwan sha a kofi, kofin gidansa, sai ka sha, ba ka cewa kai wannan kofi kuwa anya. Jiya mun yi karatu akan wannan ko? Yawwa, ba a anya, ba zancen anya, ka gani? Yawwa, in ka ga najasa shi, in ba ga najasa ba shikenan, zancen anya ba ta taso ba. Don haka zance mai inganci, kwanonin kafirai ya halatta a ci a cikinsu, ya halatta a sha, sai dai idan an san suna mu'amala da najasa, to wannan shine sai a wanke idan ba a san wani ba, sannan sai a yi amfani da shi. Amma dangane da giya ba mu ambace ta a misali ba, saboda mas'ala ta giya Mas'ala ce ta saɓani tsakanin malamai, najasa ce ko ba najasa ba ce. Malikiya suka ce giya najasa ce. Wasu malaman suka ce a wani dalili? Dan an hana sha? Ba akwai dalilin da ya ce ita najasa ce, sha aka hana. To wannan matsalar ba mu ambace ta ba. Wala Allah idan mun je wata gaba da ya dace mu magana akai, sai mu magana akai, saboda kar mu dakatar da karatun namu da yawa. Tunda mu nan ba giya muke sha ba, ba kwanonin giya ne da mu ba. Kwalaban ma ba maganin su. Yawwa. A ƙarƙashin wannan babi malamai sukan ambaci abubuwa da dama, al'ayanu tahira wa najisa, abubuwa wanda suke masu tsarki da masu najasa, kama daga dabbobi da yawunsu da majinarsu da kashinsu da fitsarinsu, waɗanda ya halatta a ci namansu da waɗanda ya haramta a ci namansu da sauransu, da sauran fata ta mushe ko ta yankakkiyar dabba, duk ƙarƙashin wannan malamai sukan tattauna. To amma malam bai yi maganar a nan ba, amma ya yi ta a gaba. Don haka za mu tsallake wannan gaba sai mun je gurin da malam ya ɗauko wannan zancen, insha Allah ta'ala sai mu ci gaba. Haka wannan dangane da abin da ya shafi kwano kenan. Annabi alaihi salatu wassalam ya ainihin wato hana amfani da kwanan azurfa da na zinari ne kadai, amma sauran kwanoni ya halatta ya amfani da su. Da haka buta, bokiti, baho, ƙoƙo, ƙwariya, tulu da duk wani abin da ake ɗaukar ruwa da shi ya halatta je a ci gaba da hidima. Sai dai in an ga najasa a ciki, to wannan najasar ita ce kuma sabon abu, amma ba kwanan ba ne najasar, ya halatta a amfani da shi. Babu listin ja'i wa adabi qada'il hajati. Wannan babi shi kuma zai yi mana magana ne dangane da istinja'i da kuma ladubban biyan buƙata. Istinja'i akan ce masa istitaba, kuma akan ce istijmari, suna uku. Da istitaba da istinja'i duka suna nufin izalatu ma fi sabilaini minan najasati, kawar da abun da yake kafan nan guda biyu, da gaba da dubura, mafitsara da dubura, su ake cewa as-sabilani a urfin malaman fiqh. An ce as-sabilani ba wasu hanyoyi ake nufi na cikin gari ba a littafin fiqh, ana nufin hanyar fitsari da hanyar bayan gida. To kawar da abin da ke wannan hanyar bayan ya fito an gama, to kawar da shi ko da ruwa ko da dutse ko da wani abin da zai tsarkake wajen ya kawar da wannan najasar, ana ce masa istitaba, ana ce masa istinja'i. Shi ko istijmari kawar da abin da yake kafan nan ne guda biyu da dutse, shi ake cewa istijmari. Haka idan da dutse ne ba a ce masa istinja'i, idan da dutse ne shi ake cewa istijmari, shi ne yake ɓanta da suna istijmari. Amma da dutse da ruwa su kuma ana iya ce musu istinja'i, ana ce musu kuma istitaba. Don haka istitaba da istinja'i a ammu min al-istijmar kenan, zai zama sun fi istijmari faɗin ma'ana, tunda su sun ƙunshi har dutsen, shi kuma dutsen bai ƙunshi ruwa ba. In an ce istijmari to kawai ana nufin tsarkin dutse, ruwa bai shiga ciki ba. An fahimta? Wa adabu qada'il haja, da kuma ladubban biyan buƙata. Nan biyan buƙata da ake nufi kewayawa zuwa fitsari ko zuwa bayan gida. Malaman fiqhu sukan kulla wannan babin gabanin ai maganar sallah. Duk wannan fashin fada ce ta sallah. Gabanin ai maganar sallah, ka san hukunce-hukuncen istinja'i, ka san hukunce-hukuncen biyan buƙata, ai fitsari ko ai bayan gida, a wanke wannan daudar gabanin a zo maganar alwala, to sai an koya maka a musulunci. An gane ko? Shi sahabbai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sai da ya karantar da mu ilimin komai. Nan suna nufin duk wani abin da zai mana amfani ya kai mu aljanna in na alkhairi ne, duk wani abin da zai cutar da mu ya kai mu wuta in na sharri ne, ba abin da manzon Allah sallama ya bari wanda bai karantar da wannan al'ummar ba. Shi yasa za ku ji wani lokacin ana rigima akan waɗansu abubuwan manya-manya, manya-manyan abubuwa, ka ga yadda za a mai da hankali a kansu, a kwana ana damfe, a kwana ana hayaniya, kuma duk shekara ba fashi, gari ya ruɗe.
Amma bayanin yadda za ka yi bayan gida da fitsari a littafi yana nan a kowane littafi, an masa fasali, an masa babi. Amma wannan babban abu da zai sa malamai su sha manyan riguna da ƙaton rawani da ƙaton carbi su kwana suna gyangyaɗi ba su yi bacci ba, a ce ba shi da babi ko kuma ba shi da fasali, akwai abin mamaki a musulunci. Don haka malam ya ce yustahabbu idza dakhala al-khala'a an yuqaddima rijlahu al-yusra wa yaqula bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. An so idza dakhala al-khala'a, idan mutum zai shiga bayan ɗaki, idan mutum zai shiga bayan ɗaki, galibi idan fi'ili madhi ya biyo bayan idza, to yana ba da ma'anar istiqbali ne. Yustahabbu idza dakhala al-khala'a, an so idan zai shiga ban ɗaki, shine al-khala, wurin biyan buƙata, an yuqaddima rijlahu al-yusra, ya gabatar da kafar shi ta hagu, saboda wurin kazanta ne. Wa yaqula, sai ya ce bismillahi, da sunan Allah. Wa yaqula bismillahi. Nan ku duba da aka ce an yuqaddima rijlahu al-yusra wa yaqula, ba cewa aka ce thumma yaqulu ba. Inda an ce thumma yaqulu shine sai ya jefa kafarsa ne sannan ya ce bismillah. Amma nan da aka ce wa yaqula, ma'ana ana nufin dai yayin shigar ka faɗa, ba ana nufin sai ka shiga ka faɗa ba. Ga ladubban aiki, ga ladubban furuci. Da haka yayin da za ka fara wannan aikin, dab da za ka jefa kafarka ta hagu, sai ka ce bismillahi. Wannan lafazi na bismillahi ya zo cikin hadithin Ali ibn Abi Talib cikin sunan na Tirmidhi da Ibn Majah. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce satru ma baina a'yunil jinni wa aurati bani adama idza dakhala ahaduhumul khala'a an yaqula bismillah. Satru ma baina a'yunil jinni wa aurati bani adama, sutura hijabun da ke tsakanin aljanu da ganin al'aurar 'ya'yan Adamu, idza dakhala ahaduhumul khala'a, idan ɗayansu zai shiga banɗaki, an ya ƙula bismillah, ya ce bismillah. Idan ya ce bismillahi, to ya sa hijabi wa idanuwan aljanu, ba za su ga al'aurarsa ba. Amma idan bai ce bismillahi ba, to zai zama al'aurarsa babu hijabi, domin ya shiga ɗakinsu ne, gidansu ne, don haka suna kallon al'aurarsa. Wata riwaya ma ko wani hadisi ma ya ce za su dinga wasa masa wasa da al'aurarsa, suna wasa da duburarsa. Sai dai wannan hadisin bai inganta ba, amma wannan wanda muka karanta yanzu shi ya tabbata ya inganta. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce bismillah ita take sha makance tsakanin aljanu da al'aurar ɗan adam idan zai shiga banɗaki. Amma kun ga sai aka ce bismillah, ba a ce Bismillahir rahmanir rahim ba, saboda Bismillahir rahmanir rahim galibi yana da alaƙa ne da karatun Alkur'ani mai girma ko karatu. Amma wajen yanka za ku ji an ce bismillahi, shiga banɗaki bismillahi, shiga masallaci bismillahi, fita daga masallaci bismillahi, addu'ar magani bismillahi, bismillahi arqika Allahu yashfika min kulli shay'in yu'dhika wa min kulli da'in aw in hasidin Allahu yashfik. Za ku ji bismillahi bismillahi. Amma Bismillahir rahmanir rahim karatun Alkur'ani ne ko kuma karatu. An fahimta ba? Yawa, wasu malamai ma suka ce ai ba ma'ana ma wajen yanka kan ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim, zaka yanka, zaka sa wuka ka yanka kuma kana arrahmanir rahim. A ka bar arrahmanir rahim ne, bismillahi kawai. Bismillahi kawai, an gane? Yawa, shine mutum ya ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Wannan shi kuma shi ma hadisinsa daban, ya zo a hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu cikin Bukhari da Muslim, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala'a Qala Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi ya kasance idan zai shiga bayan ɗaki sai ya ce, Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika, ina neman tsarinka, min al-khubuthi, daga aljanu maza ko shaidanu maza, wal khaba'isi, da shaidanun aljanu mata. Al-khubuthi suka ce jam'i ne na khabith, namijin shaidan. Al-khaba'ith jam'i ne na khabitha, shi kuma ta macen wato aljani. Sai Annabi sallama yake neman tsarin Allah subhanahu wata'ala da sharrin waɗannan halittu jinsi biyu, domin mahallinsu ne cikin bayan ɗaki. Shi wannan shi ma ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wassalam cikin Bukhari da Muslim. Haka mai shiga ban ɗaki, da zaran ya zo shiga ban ɗaki, yanzu mun ji ladubba guda uku ko ladubba guda biyu: ladabin aiki da ladabin zikiri. Ladabin aiki, gabatar da kafar hagu. Ladabin zikiri kuma sai ya ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi. Yawa, shi bismillahi yayi hijabi wa aljanu da wa al'aurarsa. Shi kuma Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi, shi kuma ya nemi wato garkuwa da tsari daga cutar wasu gare shi har ya kammala abin da zai yi bayan ɗaki ya fito, tunda ba wurin kwanciya ba ne. Mala ya ce wa idza kharaja minhu, idan kuma ya fito daga bayan ɗakin, qaddama yumna, sai ya gabatar da kafar dama. To anan wajen fitowa zai gabatar da dama, wajen shiga zai gabatar da hagu. Wannan sunna ce ta Annabi alaihi salatu wassalam da aka karanta a rayuwarsa. Ya zo cikin hadisin na Aisha radiyallahu anha cikin Bukhari da Muslim, tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yu'jibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi. Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi ya kasance dama, gabatar da dama yana ƙayatar da shi. Wajen sa takalminsa dama yake fara sawa, wajen taje gashinsa ko gashin kansa ko gashin gemensa da dama yake yi. Wa tuhurihi, wajen tsarkinsa, nan tsarki a ma'anar shari'a ba a ma'anar luga ba. Tsarki a ma'anar luga shine wanda Hausawa suka safa amfani da shi. Na yi tambihi a kai a farkon karatu cewa galibin an ce tsarki mu a yarenmu na Hausa ana nufin wanke fitsari ko wanke bayan gida. To wannan hadisin ba shi ake, in shari'a ta ce at-tahur, to hankalinka kar ya tafi zuwa ga wanke bayan gida ko fitsari, hankalinka ya tafi zuwa ga alwala ko wanka na janaba, na tsarki. Don haka nan da ta ce da kuma tsarkinsa, ma'ana idan zai yi alwala yana fara gabatar da gabar dama akan gabar hagu, idan zai yi wanka yana fara gabatar da gabar dama akan gabar hagu. Wa fi sha'anihi kullihi, amma dukkanin sha'aninsa. To amma sai aka ga wani sha'anin yana gabatar da hagu ne, kamar shiga banɗaki da hagu yake shiga, kamar face majina da hagu ne. Sai aka fahimci cewa akwai abin da yake gabatar da hagu akan dama. To sai malamai bisa istiqra'i sai suka ce dukkan abin da yake na tsafta ne ko na karamci ko na falala ko na ɗaukaka ko daraja, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gabatar da dama ne. Abin da ya shafi ado, taje kai da tsefe geme ado ne, sa takalmi ado ne, saka tufafi ado ne, shiga masallaci falala ce, fita daga banɗaki karamci ne. Don haka ire-iren waɗannan mahalli sai yana gabatar da dama, saboda ko dai ado ne, tsafta ne, ko falala ce, ko karamci ne da sauransu. Kishiyar waɗannan kuma sai yana gabatar da hagu. Shiga banɗaki ƙazanta ne, fita daga masallaci fita ne daga falala, sai ake gabatar da mai hagu yayin da za a fita daga masallaci. Wanke fitsari ko wanke bayan gida ƙazanta ce, sai ake sanya mai, sai ake sanya hannun hagu.
Annabi sallama ya ce idan ɗayanku zai wanke bayan gida ko fitsari, kar ya yi da damansa, kar ya kama gabansa da hannun dama, kama gaban ma kar ya kama da hannun dama, ya kama da hannun hagu, saboda harka ce ta kazanta. Face majina da hagu ake, wanda kaga ya sa hannun dama ya face majina ya larɓune ya yi haka, ba ɗan garinku ba ne. Ba a yi. Hatta hankacif ɗinka da kake goge abin da shi yana hagu, ka sa shi a hannun hagu, a aljihun hagu, ba abin da ya haɗa shi da dama, saboda kayan ƙazanta ne. To wani daman ma sai ya fuskanci alƙibla, fat sai ya face alƙibla, kaga da bebi kenan. Don haka hagu ne ake yi da shi, larɓune da shafe da kome in ma za ka yi hagu ne. Wani kuma da hagun zai yi amma sai ya haka, masha Allah, masha Allah. To dukkan abin da yake ƙazanta ne, Annabi alaihi salatu wassalam yana gabatar da me? Yana gabatar da hagu ne. Abin da yake tsafta ne yana gabatar da dama ne. Wajen ci fa karamci ne, sai ya gabatar da dama. Sha karamci ne, sai ya dinga yi da dama. Wannan su ne ma'aunan da za a dinga aunawa. To amma akwai abin da za ka samu dukkansa gaba da bayansa karamci ne, kamar shiga gida da fita. Kagan aka ce shiga ne karamci, ma'ana an ka shiga kai ta zama kenan, ai ta hamma. In aka ce fita karamci ne, ma'ana an ka fita kar ka dawo kenan. Sai shi gida da shigansa da fitansa duka karamci ne. In ka shiga a ji daɗi, in ka fita a ji daɗi. Don haka za ka shiga da dama, za ka fita da dama. An gane ko? Shagonka za ka shiga da dama, za ka fita da dama. To da me za ka fita? Ko shago a fita da hagu, kuna ganin da dama za a fita, tunda zai an fita dawowan ta kyau. To haka ne ofis, shiga da dama, fita da dama, shiga alheri, fita alheri. An gane ko? Yawa. Amma banɗaki shiga da hagu, fita da dama. Masallaci shiga da dama, fita da hagu. Mutane su kula da waɗannan abubuwan, suna da matuƙar muhimmanci. Na ba ku kissar wani mutumi da ya ɗauki abin sha da hannun hagu yana sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ci da dama, sai ce ba zan iya ba. Ya ce to kar Allah ya sa ka iya. Bai ƙara samun dama ɗaga hannunsa na dama ba. Haka abin ba abu ne mai sauƙi da mutum zai dinga yadda ya ga dama. Wasu za ga in za su ci abinci ko za su sha ruwa da hannun hagu ba ruwansa, da hannun hagu yake sha. Kuskure ne, a daina. To Annabi alaihi salatu wassalam idan zai fita daga banɗaki yana gabatar da kafar dama, wa qala, sai ya ce ghufranaka. Wannan addu'a ce, ai as'aluka ghufranaka ya Allahumma, Allah ina roƙonka gafararka. Ghufranaka, ya Allah ina roƙonka gafararka. Wasu malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantar da mu da idan an fito daga bayan ɗaki a nemi gafara Allah, sakamakon lokacin da zaka shiga ban ɗaki kana ɗauke da wani lodin kaya na ƙazanta wadda yake damunka na cuta, da ka je ka juye sai ka fito, to sai ka tuna cewa zunubanka fa su ma fa nauyi ne, ya kamata ka juye su. Sai ka ce ya Allah ka gafarta min zunuban ma na zama empty. An fahimta? Yawwa. Wasu malaman kuma suka ce a hikimar da ke cikin in ka fito daga bayan ɗaki ka ce gufranaka, ya Allah ka gafarta min, shine lokacin da wannan damuwa ta dame ka, fitsari idan kana jinsa cuta ce, bayan gida idan kana jinsa cuta ne. To yayin da wannan damuwa ta dame ka, ka je ka sauke wannan damuwa, to ka ci abincin da zai sa ka jin bayan gida, ka sha ruwan da zai sa ka fitsari, ka samu damar ka je ka tsuguna ka yi, wannan lafiya ce, ni'ima ce daga Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka in wannan ita kaɗai ce ni'imar Allah a kanka baka biya ba. Don haka in ka fito ka nemi Allah ya gafarta maka gazawarka wajen gode masa akan ni'imominsa. Wasu malaman suka ce ana cewa gufranaka ne kasancewar mutum idan ya shiga banɗaki ya dakatar da ambaton Allah. Wai ai ya kamata a ce ne kana cikin ambaton Allah a hidimominka, da ka shiga banɗaki sai ambaton Allah ya tsaya. To da ka fito sai ka ce ya Allah ka gafarta mini ɗan zama da na yi a banɗaki ban samu dama na ambace ka ba.
Babbar magana. To kaga kenan kullum muna cikin gufranaka. To dan zaman banɗaki kawai baka ambaci Allah baka fito ka ce ya Allah gufranaka, na zauna a banɗaki ban samu dama na ambace ka ba. Ana son fa a ce kenan la yazalu lisanuka ratban min dhikrillahi azza wa jalla. Kar harcen ka ya gushe yana cikin ambaton Allah. Shi yasa Laraba za su baka sha'awa su dinga tuna maka. Ko mai taxi ya ɗauke ka taxi ba larabe suka je yana astaghfirullah, can ka je ce la ilaha illallah, sai ka ji yana Allahu akbar, shi kadai yana yi, sai ya tuna maka saboda kai baka saba ba, garin ku ba a yi. Shi yasa su ko a can ko akan hanya kake tafiya zaka ta ganin signboard Allahu akbar, subhanallah, astaghfirullah. Mu kuma signboard sai na poster, sai na poster. Allah ya mana shirya. To sai ka ce gufranaka. Sai malam ya ce alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani. Wai idan mutum ya fito daga banɗaki ya ce gufranaka, to kuma sai ya ce alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani. Wato godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kawar mini da cuta kuma ya bani lafiya. Don duk wanda ya tsuguna ya samu ya fidda bayan gida ya fidda cuta, ya samu ya fidda fitsari ya fidda cuta, sai ya godiya da Allah ya bashi ikon fitarwa. Wani yana nan an yi tangire-gire da shi zuwa asibiti ya kasa fitsari, wani ya kasa bayan gida an tafi asibiti da shi saboda cuta ce in bai fita ba. Sai Allah ta'ala sai ya kawar maka da wannan cuta, to sai kai godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya zo a cikin hadisin da bai inganta ba, ya zo cikin hadisin da bai inganta ba. Don haka cewa alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani shi bai inganta ba, amma ghufranaka shi ya tabbata cikin hadisin na Aisha radiyallahu anha, tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama idza kharaja min al-gha'iti qala ghufranak. Manzon Allah sallama ya kasance idan ya fita daga bayan daki to sai ya ce ghufranaka. Wannan shi hadisin ya tabbata, hadisin na Aisha radiyallahu anha. Malam ya ce wa ya'tamidu fi julusihi ala rijlihi al-yusra wa yansibu al-yumna. Wa ya'tamidu, wannan an shiga duka muna maganar ladubba ne ba? Yawwa, mun ambaci ladabin shiga da ladabin fita. To amma yanzu abin da zai faru idan ya shiga, wa ya'tamidu fi julusihi, zai dogara a tsugunansa ala rijlihi al-yusra, akan kafar shi ta hagu, wa yansibul yumna, kuma sai ya kafa ta dama. Wannan ladabin ya zo shi cikin hadithin Suraka ibn Malik, ya ce allamana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza dakhala ahaduna al-khala'a an ya'tamida ala al-yusra wa yansiba al-yumna. Amma hadisi ne da'ifi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu idan ɗayanmu ya shiga bayan ɗaki to ya dogara akan ƙafar shi ta hagu ya kafa ta dama. Wannan ya shahara a wajen malaman fiqhu, da wuya ka samu wani fasali da aka ƙulla shi don ambatan ladubban biyan buƙata face sai ka samu wannan batu na tsuguno akan kafar hagu da kafa dama. Malaman fiqhu wasu suka ce abin da ya sa aka yi haka, aka sunnanta kafa dama da zama akan hagu don girmama damar. Sai ka goce ta, sai ka loda wa hagu lodin, tun da dama kayan ƙazanta ne. Wato gini akan bayaninmu na baya da muka yi, ita dama sai ka hutar da ita, ba aikinta ba ne. Wasu malaman suka ce a'a, saboda dogara a ɓangaren hagu ya fi baiwa kayan ciki dama su zazzage abin da suke ɗauke da shi. Shine hikimar da ya sa ake dogara a tsagin hagu. Wannan ita ce matsalar da malam ya kawo. Daga cikin ladubban da malam ya ambata, ya ambaci wannan gaba, amma akwai gabar da za ta ya kamata a ce ta rigaye ta, shine shi kansa tsuguna. Shi kansa tsuguno ladabi ne mai zaman kansa na ladubban biyan buƙata. Idan mutum zai yi fitsari ko zai yi bayan gida, to asalin ladabin Shine yayi a tsugune. Hadisi ya zo daga Nana Aisha radiyallahu anha, hadisi ingantacce, tana cewa man haddathakum bi anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana yabulu qa'iman fala tusaddiquhu. Duk wanda ya baku labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana fitsari a tsaye, kar ku gaskata shi. Ma kana yabulu illa qa'idan, baya fitsari sai a zaune, sai a tsugune. Wannan hadisi ne ingantacce. To amma ta faɗi abin da ta sani ne. Matsalar tsuguno yayin biyan buƙata ita ce asali. Shi yasa mana na Aisha radiyallahu anha bata taɓa shaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hali ba a tsuguna ba. Shi aka sani, kuma shi malaman fiqh suke ambato ladabi cikin ladubba. Amma tsayawa a tsaye a yi fitsari, to shi kuma wannan ya halatta. Akwai lokacin ma da yake wajaba. Shi yasa malaman Malikiya, Allah ya musu rahama, sai suka kasa abin gida huɗu. Akwai lokaci da yi a tsaye, akwai lokacin da yi a tsugune yake zama wajibi, akwai lokacin da yi a tsaye yake zama wajibi, akwai lokacin da yake halatta a yi a tsaye ko a yi a zaunan, akwai kuma lokacin da kawai a canza wuri, wannan wurin ba zai yiwu ba a tsaye, ba zai yiwu ba a zaune, sai dai a canza wurin yi. Ba don komai ba sai don lura da hadisin Huzaifatu ibn al-Yaman. Huzaifa ya rawaito hadisi cikin Bukhari da Muslim, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya bi ta bolar wata anguwa, to sai bawali ya kama shi, sai ya tsaya ya yi bawali. Wannan hadisi ne ingantacce. Don haka idan ka dubi faɗin na Aisha radiyallahu anha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tsayawa ya yi bawali ba, in ka dubi hadisin Huzaifa cewa wata rana a wata bola ya tsaya ya yi bawali, to wannan yaya za ka haɗa su? Shine ka dubi fahimtar mazhabar Malikiya, za ta warware maka al'amarin. A mazhabar Malikiya, Malam Allama Khalil rahimahullahu ta'ala a cikin Muktasar ya ce wa nudiba liqadil hajati julusun wa muni'a bi rakhwin najisin wa ta'ayyana al-qiyam. Yace wa nudiba liqadil hajati julusun, mustahabbi ne ga mai biyan buƙata ya tsuguna, mustahabbi ne ga mai biyan buƙata ya yi a tsugune. Sai ya ce wa muni'a bi rakhwin najisin, amma an haramta, an ƙi ya yi a tsugunan a wurin da yake mai laushi ne mai najasa. Tunda mai laushi ne, idan ya yi a tsaye zai nutse, ba zai fatse shi ba. Mai najasa ne, idan ya tsuguna zai ɓata kayansa. To a nan Malam Khalil ya ce ta'ayyana alƙiyamu, wajibi ne ma ya tsaya a tsaye ya yana. Kaga kenan hadisin Huzaifa ya fito. Tunda bola ce ya ce Annabi sallama ya tsaya ya yi fitsari a wajen. To gashi a Mukhtasar Khalil. Kaga wani ba zai zo ba ya ɗauko hadisi ya ce ai yan Izala ko Salafawa sun ce Annabi sallama ya yi fitsari a tsaye, su dama marasa kunya ne, su dama kaza ne. Sai mu ce to wannan jahilai yasa a gaba yake rikita su, yake ruɗa su in yayi karatu. In ko bai yi karatu ba, to littattafan Malikiyan ma bai tsaya ya gane ba, bai tsaya ya iya ba. Har ma suna da wasu baituka da suka shahara a littattafansu na Malikiya, suna cewa bitahiri sulbi jilisi wa qum bi rakhwi najisi wan najisa sulba tanib wajlis wa qum in ta'kisi. Bitahiri sulbi jilisi, wuri mai tsarki kuma mai tauri, ijlis, to ka tsuguna kai fitsari a wajen dole ne. Yana da tauri wurin kuma yana da tsarki. Kaga tunda yana da tsarki, in ka tsuguna kayanka zai ɓaci? Ba zai ɓaci ba. Tunda yana da tauri, in ka tsaya kai a tsaye zai fatse ka? Zai fatse ka.
Don haka sai ka tsuguna dole don kar ya fatse ka, tunda wuri ne mai tsarki. Wa qum bi rakhwin najisi, wurin da yake mai laushi ne kuma najasa, nan kuma ka tsaya a tsaye. Tunda mai laushi ne, in kai fitsari a tsaye zai nutse, ba zai fatse ka ba. Najasa ne, in ka tsuguna zai bata maka kaya, don haka kar ka bata kayanka, ka yi a tsaye. An fahimta? Sai suka ce wa najisar sulbaj tanib, wurin da yake najasa ne kuma mai tauri, ka nisance shi. Najasa ne, in ka tsuguna kayanka zai ɓaci. Mai tauri ne, in kai a tsaye zai fatse ka, to ka nisance shi. Wajlis wa qum in ta'kisi, idan kuma wurin sunkuyan haka ne, wuri ne mai laushi mai tsarki, at-tahirur rakhu, mai tsarki ne sannan kuma mai laushi ne, sai malam ya ce a nan ko ka tsaya ko ka zauna ya rage naka, ko ka tsuguna ko ka tsaya ya rage naka, saboda in a tsaye kai zai nitse, mai laushi ne, in tsugunawa kai ba najasa wajen, ba zai bata kayanka ba. Sai ka zaɓi wanne ya fi maka sauƙi sai ka yi, ya halatta. Don haka abin da ya fi shahara kuma aka fi so mustahabbi shine a tsuguna a yi fitsari a tsugune, amma ba wanda ya haramta fitsari a tsaye, babu shi idan a ilimi ne, ba wanda ya haramta fitsari a tsaye, balle ma har a dinga ɗauka cewa hadisin Huzaifa wato rasar kunya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asali fitsari a tsayen dama mai hukuncinsa? Duk wanda ka je na bambami akan hadisin Huzaifa, ka tambaye shi me hukuncin fitsari a tsaye. Haka wani ya taɓa mun waya, me hukuncin fitsari a tsaye? Ce ya halatta. Ya ce a malam, fitsari a tsayen? Na ce a tsayen. Arna ne fa suke yi. Na ce ba wannan nake, abin da ya kamata da kai shine menene hukuncinsa a musulunci fitsari a tsaye, ka taɓa karantawa? Ya ce bai taɓa ba, amma anguwarsu akwai malamansu da suke karatun zaure, zai je tambaye su. Na ce yawwa, irinsu ma ya kamata ka je ka tambaya, ya fi sauƙi ma akan 'yan dagaji. Malaman zaure su sun san waɗannan abubuwan sosai, sun bi ta kansu a littattafan zaure. Don haka ka je ka yi musu fatawa ka ji, ban sake jin motsinsa ba. Saboda babu a yanda za ka samu an ce maka fitsari a tsaye haramun ne, a'a. Amma fitsari a tsugune ko bayan gida a tsugune, wannan mustahabbi ne, shi aka fi sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi aka sani yake yi. Jama'a an fahimta? Don haka da malam ya kawo maganar tsuguno akan kafar dama da kafa kafa a tsuguno akan kafar hagu da kafa kafar dama, to da ya gabatar da shi kansa tsugunan matsayinsa. Ladabi ne cikin ladubban biyan buƙata, mu musulmai mu biya buƙatar mu a tsugune, amma wanda ya tsaya yayi saboda wani dalili da ya sa shi tsaiwa, to shi ba abun kushewa ba ne, ba abun aibatawa ba ne ba. An gane ko? Wa yastatiru bi ha'itin aw ghairihi, kuma zai suturta da wani wato gini ko waninsa. Annabi alaihi salatu wassalam in zai biya buƙata, to yakan nemi bayan bishiyar dabino, musamman bishiya da ganyenta yake ƙasa-ƙasa mai ɗan duhu, to yakan nemi bayan bishiyar dabino ko kuma ya nemi bayan wani dutse ko tudu, sai ya gangara gangaren tudu sai ya biya bukatarsa. Ba a biyan buƙata a fili haka, saboda in ka tsuguna yanzu a kasuwa, da suke tsugunawa a kasuwa, mutum ya tsuguna yana fitsari, sirikinsa ya zo wucewa ya gan shi, ina amfanin wannan? Da haka mai biyan buƙata ɓuya yake, ba a san ma kana yi ba, ba a san ma kana biyan buƙatar ba. Shi yasa wani lokacin waɗansu banɗakan da ake na wasu masallatan akan hanya, sai a yi katangar haka, yar haka daidai window ko ƙasa da window, ta yadda idan mutum yana kunce lawarjansa kowa yana ganinsa, in ya miƙe yana ɗaurewa kowa yana ganinsa. Kaga sirikinka ko sarkuwarka ko matarka ko ɗanka ko budurwarka ko bazawararka ta kan kana ɗaurarren lawurje, ko da ba ga kunkuminka ba, ai dai to ya kamata a dinga yadda zai sha kan mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓuya yake idan zai biya buƙata. Suka ce wata rana ma da ya zo biyan buƙata, wasu bishiyoyin sun rabu su biyu, ba ɗaya daga cikinsu da za ta iya tare shi. Yana cikin nazari sai Allah Maɗaukakin sarki ya umarci bishiyoyin ya ce ku haɗu, sai suka haɗu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɓuya a bayansu ya biya bukatarsa. Wani lokacin akan tafi da sanda a riƙe masa, Sai ya cire a bayarsa, sai ya lankaya a jikin sandan bayan an kafa shi, sai ya ɓuya a bayan a baya. Su kuma su Anas 'yan rakiya sun juya baya biya buƙata. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an ɓuya ake biyan buƙata, ba a biyan buƙata haka a fili kawai. Duk yadda ka gani kawai sai ka zauna, sai ka tsuguna, sai ka biya buƙata, ko bakin lambatu, kan kwalta, ko wani wuri da sauransu, ba a yi. Za mu dakata daga wannan gaba sai sati, sai gobe idan Allah ta'ala ya kai mu, sai mu ɗora daga yadda muka tsaya cikin ladubban biyan buƙata. Wanda muka yi daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladansa, kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.